Za mu shiga tafsirin Suratu Shams, wadda ita ma sura ce makkiya mai ayoyi 21. Maudu'inta da na Suratul Balad da suran da suka gabace ta kusan duka tafiya guda ce, shine magana game da sanin Allah da kuma gyaran rayuwa. Suratul Shams, eh? Ban ji ba. Aya nawa gare ta? 15 ko? To, ba yawa, 15 gare ta ko haka ne. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Kaga inda ka tsaya can kayi rantsuwa baka faɗi abin da ake rantsuwa a kansa ba. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan sura ita ce rantsuwa mafi tsawo mafi yawa cikin Alkur'ani. Allah ya rantse da abu 11. Wa shams, Allah ya rantse da rana. Wa duhaha, ya rantse da hantsinta, saboda lokaci ne mai muhimmanci da rana ba ta yi zafi sosai yadda za ta hana mutane walwala ba, ba ta kuma daƙile yadda za ta hana mutane fita ba. Wal qamari idza talaha, Allah ya rantse da wata idan ya bi rana, ya bi ta game, yana bin ta ga tafiya, domin yana tafiya ne da tafiyar ƙasa da yake tare da ita, da shi da ƙasa kuma suna tafiya ne suna kewayen rana. Ko kuma idza talaha fil ida'a, in ya bi ta ga haske. Wannan wata kimiyya ce mai zurfi cewa rana ta fi wata haske, domin ita watan haskenta na asuli ne, shi kuma ta haskensa ɗosano ne. Wata duniya ce kamar wannan da muke kanta, amma yana ɗauke da duwatsu. Wa'annan duwatsun kun san tasbaha 'yan Madina? Carbi 'yan Madina in kana cikin duhu ka haska mata fitila ka kashe, me za ka gani? Za ka ga hasken, reflection kenan ko? To haka wata yake, hasken ranan ne saboda ta gushe a nan, amma wanda ya ta sama inda zai kai wurin wata yana ganinta, to ita ce take haska shi. Mu da ke muna cikin duhu sai muna ganinsa. Don haka Allah tabaraka ta'ala ce huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, ne bambanta hasken su. Ad-diya shine original haske, al-nur shine haske wanda dosano shi akai. Haka wannan haske na lantarki ana kiransa an-nur saboda ana iya kashe shi, amma hasken rana sunansa diya saboda babu abin da ya kai shi. Kaga Allah yana rantsuwa da abubuwa masu daraja, masu girma, masu muhimmanci da ya kamata mu yi ilimin gano su. Kuma alhamdulillah duniyar musulmi ta buɗe ƙofar duk ilmomin da suka danganci halittu, rana da wata da sarari da taurari da ruwan sama da duwatsu da dabbobi da ɗan adam da kifaye da duk wani ilimi da ka sani a duniya, musulmi ne suka aza harsashi sa, kuma ƙur'ani ne nuni zuwa gare shi. Yasa Allah ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insan. Farkon abin da za ka yi karatu shi ɗan adam ɗin kansa. Za ka ilimin halittar jikin mutum, Ilimin sanin halayen mutum, ilimin sanin tarihin mutum, ilimin sanin tunanin mutum, ilimin sanin ƙasan jikin mutum, ilimin sanin jijiyoyin mutum, ilimin sanin idanu, ilimin sanin kunnuwa, ilimin sanin haƙora, wahalun duk ilimin da zaka danganta da ɗan adam, to shine farko abin da ya kamata ka fara sani don me ya nuna maka Allah. Shi Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah na da aya a halittar kawunan ku, ba ku gani? To da duk ilimin da kake tinƙaho da shi, wato asalinsa daga cikin Alƙur'ani ne. Sai dai Alƙur'ani bai zo don ya fayyace mana kimiyya ba, amma ya yi nuni zuwa gare ta, wanda babban mu'ujiza ce ga lokacin da ɗan adam bai santa ba. Allah ya rantse da rana, na ɗaya kenan, na biyu da hantsinta, na uku da wata idan ya biyo ta, na huɗu ce wan nahari idza jallaha. Allah ya yi rantsuwa da rana idan ya bayyana ta. Ya bayyana me? A'a, ya bayyana ƙasa. Idza jallal arda, domin duniyar nan da muke cikinta dulum take in dare yayi, amma in rana ta fito fa sai ta yi haske. Kuma wane ne ya san iyakar abin da ke cikin hasken rana na alheri? Kaɗan ilimi yake gano a cikin abin da aka gano yanzu, hasken da muke amfani da shi yanzu, wannan taƙa shamsiyya, wannan imbata da muke amfani da ta, ga fankoki, ga fitillu, ga cajin wayoyi, ga na kyamarori, ga su loudspeaker, duk daga hasken rana aka samu shi. Abinda hasken rana ke da tasiri da shi ga jikinmu, lafiyar jikinmu, ƙasashen da ba su ganin rana akwai curotocin da ke damunsu. Bugun da hasken rana ke mana ni'ima ne. Turawan da ke wanda ƙasashe in suka zo duniyarmu sai kaga suna zama tsirara, sai ɗan bante, suna shan hasken rana, wai suna ɗiba kafin su koma inda babu ta. Tasirin da hasken rana yake da shi ga ruwan da muke sha, domin yana da tasiri ga tekuna. Teku yana gudu ne da tasirin hasken rana da kuma maganaɗisun wata. Wannan duka ilmomi ne masu zurfi da ba lalle ne wurin tafsirin Alƙur'ani mu fayyace muku su ba, amma yana da kyau a san Ƙur'ani ya san da su, ya yi nuni zuwa gare su. To sai Allah ya yi rantsuwa da rana lokacin da take bayyana duniya komai a gan shi. Don haka Allah ya sanya rana littajliya don a ga komai. Ya za a ce mun yi ciniki a hasken rana, komai a fili yake. Sai ce wallaili idha yaghshaha. Kuma Allah ya rantse da dare a lokacin da yake idan ya lulluɓe ta, ita wace? Ita duniya. Sai ya rufe ta da duhunsa, sai a waye gari ba ka ganin komai sai wanda ka haska. Daga nan ne masana ke wato ɗariƙa biyu game da haske da ganin ido. Shin asalin ido ke da gani ko haske ke da gani? Domin duk idanuka in sun kai girman na mujiya, yan kashe fitilu an rufe ƙofa, ba ka gani. Me yasa ba su gani ba? To wanne ne original a cikinsu, shi hasken ko ganin? Wannan kuma ta falsafa ce da mun taɓa sharhi mai tsawo a kanta cikin tafsiri a masallacin Imamu Malik, ba buƙatar mu maimaita wannan a nan. Sai Allah ce was-sama'i wama banaha. Kuma Allah ya yi rantsuwa da sama da wanda ya gina ta. Ma'anan masdariya ce, don haka ma'ananta allazi, allazi banaha. Allah yakan yawaita jan hankalinmu zuwa ga sama saboda girman ikonsa a cikinta. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karrataini yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Haka sama kallonta kadai ya ishe ka alama cewa Allah mahalicci ne. Sai Allah ce wa shamsi wa sama'i wa ma banaha. Allah ya rantse da sama da wanda ya gina ta. Wa ya gina sama? Wal ardi wa ma tahaha. Allah ya rantse da ƙasa da ubangijin da ya daidaita ta, ta zamo ba ta yi ƙarhi yadda ba mu iya tonawa mu fitar da rami don mu yi asasin gini ba, ba ta yi ƙarfi yadda za ta zama kamar dutse Yadda in za mu gina rijiya mu tona ruwa mu sha wahala ba. Sannan ba ta yi sassaucin da idan mun zauna za ta lutsa da mu ta yi ƙasa ba. Shine wa ma tahaha, ai wa ma sawaha, wal ardi wa ma tahaha. Allah ya sanya ta madaidaiciya, daidai yadda bukatunmu za su biya. In mun buƙaci haƙawa, mu tona, mu yi rijiya, mu yi sakawai, mu yi rizabuwa, ko mu yi tona kaɗan, mu yi shuka. Sannan in mun tashi gini, mu gina, mu ɗan fashe ƙasa kaɗan, mu yi foundation don ya samu wurin zama. Wal ardi wa ma tahaha, sai Allah ce wa nafsin wa ma sawaha, da rayuwa da wanda ya daidaita ta. Allah ya rantse da rai, ya kuma rantse da wanda wato ainihin ya daidaita ta. Ɗan adam da kake ganin sa, abu uku ne ke tattare da shi. Akwai aljismu, gangar jikin kenan, wadda in an ƙare rayuwar duniya ta ya ƙare amfani. Yanzu wanda ya mutu aka ji aka kai shi kabari, ita gangar jikin ta tashi aiki. A yanayi irin namu na zafi irin na Najeriya, ilan ka cire Jos, duk wanda ya sati guda a cikin kabari, to kusan an gama da wannan gangar jikin tasa. Sannan Allah zai halicci halittu waɗanda za su yi kalaci da jikin. Duk wanda ya mutu rana wata yau, yanzu tsutsotsi sun yi kalaci da jikinsa. To wannan gangar jikin duk ita muke wahalar da kanmu wurin rayawa a duniya, amma ita fi komai rashin muhimmanci, saboda da mu mutu ta expiring. In za mu tashi alkiyama, khalqan akhar ne, sabuwar halitta ce. Shi yasa ba yadda kake nan za a tada kai ba. Za ka tashi girman Annabi Adamu ne, falwaya uku da ƙari. Idan an buɗe ƙofa daidai tsakanin ginshiƙin nan da ginshiƙin nan, ba za su ishe ka shiga ba. Ƙofar ta yi maka kaɗan, garsaki za ka tashi. Saboda mi? Saboda ka zama muhayya'un lin ni'ma, muhayya'un lil azab. Wannan jikin bai iya shan ni'ima. Yanzu misali, duk yadda jus ɗin mangoro ya yi daɗi, in aka ciko maka bokiti aka sa kankara aka aje, za ka sha ruwa, ya za ka yi da shi? Da ka sha kofi na uku sai ka fara nishi, waye ɗan jikin ɗan ƙarami ne, ɗan cikin ma haka, tankin mashin ma ya yi shi girma. To ana so ka zan muhayya'un lin ni'ima, ta yadda in ka ɗauki diro haka ɗaya za ka aza ka zuƙe ka aje, ba komai. Sannan kafiri ya zan muhayya'un lil azab. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haƙori ƙwara ɗaya na kafiri a cikin wuta yafi dutsen Uhudu girma. Abubuwan lahira kawai kawai ka ce na yi imani ne, don ba ka iya ganewa. Yanzu jiya mun ba da misalin da duk mai hankali yana ganewa. Yaro da yake fitowa cikin cikin uwarsa ya ɗauka duk iyakar duniya nan, amma da ya fito sai ya ga labour room, ƙaton ɗaki a cikin asibiti. Ce a wacce duniya ce wannan mai tada hankali haka? Shi bai sani ba wannan ɗaki akwai dubu irinsa a cikin asibitin, asibitin akwai dubu irinta a cikin Najeriya, Najeriya ƙasa ce guda da akwai ɗaruruwa irinta a duniya. Bai san haka ba. To haka duniyar da muke cikinta, sai muna ga wani ya taɓa tambaya ta ce wai an ce za a ba mu aljanna wai girman sauran, sai ce mi za mu yi da shi? To kaga kenan gaggar jikin wadda za a halitta mana alkiyama ta bambanta da wannan, ta girme wannan. Duk za mu gane junanmu, da kaga huskar wani za ka gane shi ne, amma kuma babba ne irin ka kai ma. To abu na biyu a ɗan adam shine annafs, rayuwa, wanda ana kiranta ar-ruh. Madaukin sarki ce wa yas'alunaka anir ruh, sai ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambaye ka game da rayuwa, me za ka faɗi game da rayuwa? Sai Allah ce qul ruhu min amri rabbi, rayuwa al'amarin Ubangiji na ne. Shi yasa lokacin da ake zare ta kowa bai ganin ta, lokacin da ake fura ta kowa bai ganin ta.
Kana ganin agogo lokacin da awa ɗaya take motsawa? Ba ka gani ko? Amma yana motsawar. So akwai abin da idanunka bai iya ganinsa, hankalinka ba bai iya kai gare shi, amma yana nan kamar rayuwarka. Ai kun san wancan yaro ɗan boko da ya ba malaminsa amsa ko? Malaminsa mulhidi ne. Ya ce ɗalibai, kuna ganin allo? Suka ce to akwai allo. Kuna ganin alli? Eh to akwai alli. Kuna ganin Allah? Suka ce sai ce to babu Allah. Sai yaro ya tashi ce kuna ganin malam? Suka ce muna ganin malam. Ya ce to akwai malam. Kuna ganin hulan malam? Suka ce muna ganin hulan malam. Ya ce to akwai hulan malam. Kuna ganin hankalin malam? Suka ce ba mu gani. Ce malam baya da hankali. Ilhama ce ta Allah, ilhama ce. Yaro ya ce ba mai halitta sai Allah. Sai malamin boko ya ce ƙarya yake. Ya ce ji a samu kwalba, aka samu kwalba. Ya ce a zuba ƙasa, aka zuba. Ya ce a zuba taki, aka zuba. Ya ce a rufe, ya ce a batta nan. Friday ne, Monday da safe sai aka buɗe, sai ga tsutsotsi. Sai ce kun gani ni na halicce su. Aka zube ga suwar. Sai yaro ya ce malam halan guda nawa ne? Sai tsuru tsuru, bai san ko guda nawa ne ba. Kai kai su amma ka san ko guda nawa ne ba. Allah ya alamu man khalaqa wa huwa latiful. Kaga fitra ce, ilhama ce ta Allah ga yaro, ya bashi ansa ya muzanta shi. To abu na uku ga ɗan adam shine hankali, wanda kaga dabbobi suna da gangan jiki, suna da nafsu, rayuwa ko, amma ba su da hankali. Shi ma hankali abu ne da ba a ganinsa, ko ana ganinsa? Yanzu da mai hankali da mahaukaci, in kowane ya sa babban riga da hula ya zaune, kana bambanta su? Muka san mahaukacin Zurod ba, wanda yana tafiyansa tsirara, attajiri ya bashi sutura, ya zo wurin mai shayi ya zauna, mai shayi ce ranka daɗe, za a sa shayi da biredi da madara ko a ƙara da milo? Ce ashe ka gane. Ya ce to biredin za a shafa masa blue band ne? Ya ce ashe ka gane. Ya haɗa masa komai, a sanya indomi a haɗa da kwai guda uku za sa ko guda huɗu, ce ashe ka gane. Sai da gama ya kakare ce to kuɗin fa, ce ashe ka gane. Ce a ya ko ba ya da hankali, ce ashe ka gane. Ya ce ku jaye bai fita da Allah kare min ɓanna. Kaga da yasa babbar riga ba a gane baya da hankali ba. To hankali kashi 100 ne, da wuya a ba mutum 100, sai da baka 99, 98, 67, 52. Shi yasa zaka ga mutane suna ayyukan rashin hankali, su suna ganin masu hankali ne. To idan Allah yana magana da mu, yana magana ne da nafsu da aqlu ma'an. Ana magana da kai a matsayin mai rai mai hankali. Shi yasa Allah bai aiko ma dabbobi manzanni ba, amma ya aiko ma mutane, ya aiko ma aljannu. Aljannu suna bai da mutane, gare mu suke karɓa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzba ya ma'shar aljinni wal insi qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kenan mutum abu uku ne mafi matsalarsu, mafi muhimmancinsu shine gangar jiki. Mu kuma kan mu lura ga rayuwa mai muke bata jikin muke ta wahalan ba ko? Mu dai ci mai kyau, mu hau mai kyau, mu kwanta ga mai kyau, mu yi kaza mai kyau, mu yi ado, mu yi kwalliya, mu sa turare, mu yi sutura, mu yi duk jikin da muke ta hidima. To wannan sura sai ta zo ta karantar da mu ya za a yi mu hidiman nafsu. Wa yake hidiman nafsu? Shine al'aqilu, mai hankali. Jiki zai taimake ka, hankali zai amfane ka, sai ka raye menene annafsu. Sai Allah ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai Allah ya mata ilhamar ƙaryarta da gaskiyarta, batanta da daidanta, wutarta da aljannarta. Don haka alfujur, fajirci, ilhama ne. Wanda ya zama fajiri ya yi lalaci, Allah ne ya masa ilhama fajirci a cikin zaɓinsa. Haka wanda ya taƙawa, ya ji tsoron Allah, shi ma Allah ne masa ilhamar taƙawa A cikin zaɓinsa. Don haka kar ka zama ƙadari, waɗanda ke kore ƙaddara ko waɗanda ke guluwi wajen tabbatar da ƙaddara, wajen kore ƙaddara kai, su ne ƙadariya, waɗanda ke ganin cewa Allah ya bar ɗan adam yana komai, baya da iko komai a kansa, don haka duk abin da kai ga dama kai, shi yasa Allah yake hukunta ka. Wannan kuskure ne. Allah yana da iko a kanka, shi sai ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kar ka zamo cikin yan jabariya, masu aqidan jabr, masu ganin Allah tilasta mai, ba mu da iko. Kamar yanzu misali, lokacin da ake sanyi, jikin mutum yana me? Yana makarkata, yana bari ko? Kana da iko ga wannan? To amma yin haka, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, wannan ba da zabi na ne ba? Suna ɗai wancan ko ina so ko ban so zan yi, wannan kuma ina da zaɓi ne. Suna da bambanci kuma su da bambanci? Saboda ka in ka yi sallah, ƙaddara Allah ce gare ka tare da zaɓinka. In ka ƙi yin azumi, ƙaddara Allah ce gare ka tare da zaɓinka. To don haka Ahlus sunna suna wasat bainal jabariyati wal qadariyya. Kenan fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ya nuna Allah na da iko akan abin da muke yi, amma kuma bai tilasta mu ba. Ya dai nuna mana kamar yadda cewa hadainahu annajdain, mun fassara wannan aya jiya. Don haka kowace rayuwa Allah ya gwada mata gaskiya, ya gwada mata bata, ya gwada mata daidai, ya gwada mata sabo. Na farko ya mana fitra, wadda da ita muna gane abin da an na ƙwarai, muna gane wanda ba na ƙwarai ba. Ita fitra har dabbobi suna da ita. Shi yasa in ka kira mage ka ba ta nama, nan gaban ka za ta ce shi. Amma in ta sulalo ta ɗauka da kanta baka bata ba, zura za ta yi da gudu, saboda mai ta san wannan laifi ne. Fitra kenan. Ƙaramin yaro in ɗan uwansa ya amshe masa kan, sai ga ya aza kuka, saboda yana ganin zalunci ne aka yi. Inda za ka zo ka bugi wancan ka amshe ka bashi, sai ka ga yayi dariya. So fitra da hankali duk taimako suke don aimi, don a raya annafsu. Annafsu ita ke bin gaskiya, ita ke ƙin gaskiya. Annafsu ita ke zama muslima ta zama mu'mina, ita ke zama fajira ta zama kafira. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lana'khudhan bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a. Falahama fujuraha wa taqwaha. To wannan ita ce ƙarshen rantsuwa. Rantsuwa ina gan 11 ne. Wa shamsi ɗaya kenan, wa duhaha biyu kenan, wal qamari idza talaha uku kenan, wan nahari idza jallaha huɗu kenan, wal layli idza yaghshaha biyar kenan, was sama'i shidda, wa ma banaha bakwai, wal ardi takwas, wa ma tahaha tara, wa nafsin 10, wa ma sawaha 11. Allah ya rantsuwa da abu 11, ba inda Allah ya irin wannan rantsuwa sai a nan cikin Qur'ani. Akan me Allah ke rantsuwa? Ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kan wannan ne Allah ke rantsuwa. Qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa yayi riba wanda ya tsarkake ta. Kun ga mun koma makarantunmu na qad aflaha man tazakka a suratul a'la. Wanda ya tsarkake rayuwarsa, wanda ya tarbiyyar kansa, wanda ya gyara rayuwarsa, wanda ya bi tafarkin gaskiya, to wannan kad aflaha, yayi riba. Wa kad khaba man dassaha, wanda ya gurɓata ta ko hakika yayi rukushi, ya samu matsala, ya lalace. Don haka kad aflaha man zakkaha na nuna ana son mutum ya tsarkake kansa, amma ba da magana ba. Fala tuzakku anfusakum da Allah ya ce, ka ce aini na ƙwarai ne, aini mutumin kirki ne. Wannan an yarda ka faɗa fi hududil hajati wa darura, ko ba haka ba? Saboda akwai babin at-tahaddathu bi ni'matillah, wa amma fa amma bi ni'mati rabbika Wa amma ne ko fa amma, wa amma ko wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sannan akwai babin buƙata, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake cewa ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ka bani ma'aikatar tattalin arziki, ka mani minista na tattalin arziki, domin na iya kula kuma ina da ilimi. Kaga yabon kansa ne ke. To a irin nan wurin buƙata babu laifi. Da wannan ne muke ɗan sassauci ga ɗan siyasa da zai buga fasta ya ce ku zaɓi nagari. In ba haka ba fala tuzakku anfusakum, ba so mutum ya tsarkake kansa. To wani irin tsarkake kai Allah yake magana ana ya ce kad aflaha man zakkaha, shine wanda ya gyara zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai injin wanda in ya gyaru duk jiki zai gyaru, in ya lalace duk gaba ɗaya jiki zai lalace. Manzo Allah ce ku saurara, wannan shine zuciya. Kamar yadda ya nuni ga zuciya ce attaqwa hahuna, a ina? Wa ashara ila sadrihi, kuma a hannun a ɓangaren hagu. Mun yi wani malami a Sudan wanda ya ce sai ka ji malami ya nemi Allah ƙarya yana attaqwa hahuna, yana nunin damansa. Ai zuciya ba a dama take ba, ina take? Kuma annabi ya san da haka. Saboda haka dai nuna hagu ya nuna attaqwa hahuna, kaka ce attaqwa hahuna, ba nan take ba, ina take? Nan take. To saboda haka zukata su ne mahallin duban Ubangiji. Inna Allah azza wa jalla la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya dubin gaggar jikin mutum, bata dame shi ba. Zaman ka kyakkyawa da zaman ka mummuna ba su da tasiri wurin Allah. Zaman ka mai kiba, zaman ka ramamme ba su da muni a wurin Allah. Zaman ka mai manyan idanu kamar mujiya ko kuma ɗan ƙananan idanu kamar fara. Kai, fara manyan ido ne gare ta fa. A'a, ban wai duk yadda kake gangar jikin bata dami Allah ba. Walakin inna ma yanzuru ila qulubikum, zukatan ku yake dibi, menene ke tsakaninku da Allah. To nan ne nafsu take. Wa a'malikum, yana dubin ayyukanku. Shi yasa Allah ta'ala ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kuma ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Don haka wajibi ne kowa ya kula da kansa, wajibi ne kowa ya kula da zuciyarsa, kuma ya ƙoƙarin gyaranta, kuma ya diba zuciyarsa a dukkan ayyukansa. Yanzu duk wanda ya zo tafsirin nan yana da dalilin da ya sa ya taho. Haka ne ko ba haka ba? Kai ba kanka hisabi akan wannan dalili. Duk wanda ya tafi tarawih yana da dalilin da ya tafi. Aikin da ya fi kowane wahala cikin ayyukan da Allah ya ɗora ma ɗan adam shine hijira. Domin hijira ita ce ka bar garin gaba ɗaya ka koma inda ba ka da kowa, kuma kowa ba naka na ba. Ba ka da kowa, ba ka da komai, ka ciri sabuwar rayuwa. Amma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda bal amalu binniyati wa inna likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Kuna ta labarin muhajar Ummu Qaisin ko? Waqi'atu ainin ce in ya faru muhajar Ummu Qaisin mutum ɗaya ne. To duk wahala aiki, duk amfaninsa, idan babu tsarkin zuciya wallahi kai ba zai amfane ka ba. Saboda Allah yana baka lada ne gwargwadon yadda ka nuface shi. Sannan a ranar alkiyama zukatan nan su ne ake bijiro da aikinsu a hisabi. Shi yasa Allah ce yawma tubla sara'ir.
Ranar da ake tona asirrai. Allah ka rufe asirin mu ranar. Wasu abubuwan da muke a duniya ba wanda ya san manufanmu, sai a ranar za ta bayyana. A ga mutumin da kowa ya ɗauka a aljanna ma kusa ga annabawa yake, a tarar da ko bakin ƙofar aljanna ba a mai izinin zuwa ba. La ilaha illallah. Ka tarar da mutumin da baka ɗauke shi kowa ba, ash'atha aghbara matrudun bil abwab, idza sa'ala lam yu'ta wa in istashfa'a lam yushaffa. Irin mutumin da bai isa ya sa baki ga al'amari ba, shi awa, amma ka isko alƙiyama su ne 'yan gaba-gaba daga layin annabawa sai su, saboda zuciya. Yasa Allah ta'ala ce yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Radda za a gitta ku ga Allah, kowa sai an gwada shi gaban Allah. Kuma a ranar la takhfa minkum khafiya, abubuwan da ke boyuwa a nan duniya a can ba su boyuwa ga Allah. To don haka babbar alamar Allah ya yi maka muwafaka shine ka damu da kanka. Babbar alamar Allah ya yarbe ka ba ruwansa da kai, ka damu da wasunka. Wannan karatu ga kowa da kowa, har da mu masu karatu. Na sha faɗi cewa wani lokaci mun fi yi mutane karatu, mu cika yi makawunanmu. Ina karantarwa, amma ban cika damuwa da niyyar da nake da ita wajen karantarwa ba. To idan baka damu da niyyar ka wajen karantarwa ba, sai shi ɗan amfani da wannan ibadar sai ya kai ka mahalaka. Sai ka wayi gari karatunka daga habaici sai arashi sai zolaya sai zungura sai cin amana sai zalunci sai ƙarya sai munafurci sai algungumanci. Ana yi ko ba yi? Kaga shi ɗan ya samu sa'a mai wa'azi. Ina ba malamai da masu wa'azi sharu su karanta littafin Talbisu Iblis. Wai mun sauke littafin nan kuwa Imam Malik? Mu kammala shi ba muka shiga wani littafi ko? Darasi 11 muka yi a ciki. Amma an yi Taflisu Iblis. Talbisu Iblis na Ibn al-Jauzi mujalladi 2 ne. Ya yi ƙoƙari kowa ya faɗa mai ƙofofin da shi ɗaya yake bi don ya ribace shi. Ya yi babi don limamai, ya yi na ladannai, ya yi na malaman islamiyya, ya yi na attajirai, ya yi na 'yan siyasa, ya yi na matan aure, ya yi na zawarawa, kowa ya yi nasa. In manomi kake, in ɗan kasuwa kake, in ɗalibin ilimi kake, kowa kake akwai hanya. Wato shi ɗan yana da ilimi na isa ga ɗan adam. Shi yasa Allah ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasi. Ya damfare su, yayi masa rantsuwa, ya ce wallahi nasiha nake muku, cewa da Annabi Adamu da Hawwa. To alama ta biyu ta Allah ya yarbe ka bayan ka damu da wasu, ka damu da gangar jikinka ba ka damu da zuciyarka ba. Ya zan kai kafi damuwa da kwalliya da ado da manyan abin hawa da kyawun gidaje da daɗin abinci, duk da gilashi sai ka sai mai tsananin tsada. Akwai wanda ya ce min kilik wannan gashin na ɗazu ko da na yi juma'a ba ni da shi saboda ba su da yawa, in na je gida guda na aje sai in manta. Wani ya ce min shi akwati gare shi guda kilif kilif sun fi 150. Wai duk kayan da zai sa sai ya yi ta dubawa wanne ne daidai da kalarsa. Ni duk kilif ɗina ƙila ba su kai 5 ba. To wani an jarabce shi da yawan ado da yawan kwalliya. Agogo wannan na ga wani akwati wurin saidawa na gan shi, aka ce ana sayansa sosai, yana da wurin sa agogo ya kai kamar 70. Duwai duka sai agogin ne ka sa kala-kala. In ka duba sai ka duba sutura yanzu alkyabban nan wanne ya fi dacewa da agogonta, agogo wanne ya fi dacewa ka sa. Wannan a maza kenan, in ka ga mata ba magana. To yana cikin alamun Allah ya yarbi da kai ya zan gangar jikinka ɗai ta dame ka. Saboda duk a cikin guda ukun nan da na faɗa, da jiki da hankali da ruhi, ba mara muhimmanci kamar jiki. Duk da ciwo za ka ga mun fi damuwa da cirutar da ke cikin jikinmu, Fiye da curutar da ke cikin zuciyarmu. Sai ka isko mutum da ya ɗan yi ciwon kai ya buga mota ya asibiti, an yi test test, an ɗibi jini, an yi awo, an hau wannan injin, an sanya wannan injin ga hannu, an soka masa allura, an ba da result, an tafi pharmacy, wani lokaci ya ma yi ƙasar waje. Amma akwai cuta tattare da zuciyarsa wadda ta isa kai shi jahannama, bai taɓa damuwa da ita ba. Ƙila yana da girman kai, ƙila yana da jin haushin mutane, ƙila yana da sha'awar haɗa faɗa da algungumanci da ɗauko labarin wani ya kai. Duk wannan cuta ce, amma bai damu ba, bai ƙoƙari ya maganinta. To sai aka yi rashin sa'a a yau, waɗanda ya kamata su zamo likitocin zukata masu ba da magani, da yawansu su ma cuta ta dabaibaye su. Su da ya kamata su gyara mutane, in sun tara mutane su ci gaba da ɓata su, su riƙa masu tatsuniya, su riƙa cika su da an yi an ce, su riƙa tsince da tsegumi da zage-zagen wasu a inda ya kamata a ce gyara suke yi, sai suna ɓarna. Aka kuma ƙara rashin sa'a, malanta ta rasa ƙimarta, domin malanta ta zamo alkyabba ga ta nan, ko rawani, ko ajigemu, ko iya jan baƙi, ba fiqhul islam ba, ba sanin zurfin musulunci da manufofinsa ba. Abinda an malanta a da, ya zan ka san fiqhun musulunci, ka haɗe karantawar musulunci ta zamo jini da tsoka a cikinka, ko a bacci ka tashi aka tambaye ka hukuncin shari'a, za ka gano me yake yardar da Allah. Ƙarin gashin kuma ya zamo yanzu kowa na da midiya, ba kamar da ba. Da sai ka cika katin batsa sannan za a ji ka a Rediyo Najeriya Kaduna. Sai ka kai irin Malam Abubakar Gumi, shine malami na farko da Rediyo Najeriya Kaduna ta fara amfani da shi wajen yaɗa saƙon musulunci. Don haka in ka ji malami na kuma ce wallahi nan gaba sai an je na Rediyo Najeriya Kaduna. To amma a yau midiya tana gidan kowa, midiya tana hannun kowa. Duk wanda ya ga dama sai ya sa kyalle bayansa, ya yi ta katuwar bana, ya yi zane-zane na larabci da na waye, kila ma da hotonsa da littafi alkur'ani, ko ya jera littafai a bayansa, ga laburare nan, sannu sarkin karatu, kuma ya karantar da jahilci. So jahilci mai rawani ya yawaita, sannan midiya mai yaɗa irin wannan jahilci ta yawaita. Saboda haka sai aka yi diversion daga karantar da mutane su gyara kansu zuwa karantar da mutane su yi ta faɗa a tsakaninsu. Yanzu kwanakin baya program aka ɗauko da zimmar girmama alƙur'ani, taro na makaranta alƙur'ani don a girmama alƙur'ani. Wasu kai initiating abinsu, amma sai aka ci rashin sa'a, malamin da ya fara fitowa da maganan nan aka jita shi ko mutum ne wanda yana da makiya a gabas, yana da makiya a yamma, yana da mahasada a kudu, yana da mahasada a arewa. Akwai zarge-zarge cewa ai yayi kaza. Saboda haka nan take sai aka juyar da wannan taron ya koma na raba kan musulmi, wanda ana ganin za a tattaro makarantar alkur'ani a haɗa kansu domin al'umma ta ci gaba, domin a girmama alkur'ani. Sai aka makale ma kalmar da malami ya amfani da ita. A ai sun ce me suka fassara Quran festival, ai sun ce ya ma suka fassara shi? A'a, wanda suka ce bikin Qur'ani ai sun kyautata. A'a, ba birthday ba. Akwai fassara da na ji suna yi mashi, ko sharholiyar Qur'ani ko tashewa, wani abu dai haka. Aka mai da abin wani topic. To haka dai jagoran taron gaba ɗaya, mai alfarma sarkin musulmi, ya ce an dakatar sai gaba. To muna fatar idan aka sake fitowa da shi, mutane su yi amfani da hankali su karka kalli wai wane wane ne zai yi abu ko wane ne zai yi, kalli maslaharsa ko alkhairinsa.
To biliyan nawa za a kashe? Mutane na jin yunwa. A komi za a kashe biliyan mutane ba su jin yunwa, sai in za a hidima Alƙur'ani sannan da mutane za su jin yunwa. Maganan zuciya, 'yan uwa, magana ce babba. Shi yasa da ce karatunmu na bana galibinsa tarbiyya ne, kuma ayoyin su a haka. Ai ba ni na ƙirƙiro topic ɗin ba ko? Sura ce ga ta sukutum, Allah ya yi rantsuwa ɗaiɗai har 11 don ya nuna mana muhimmancin mu gyara zukatanmu. Alƙalbu da mushtaqatu cikin Qur'ani sun zo so 132. Banda kalbu akwai fu'adu, ya zo sau 18 cikin Alƙur'ani. As-sadru mufradan wa jam'an, shi ma yana nufin zuciya a Alƙur'ani, ya zo sau 44. In ka tattara kusan sau 200 Allah na maganar zuciya. Wannan ƙaramin magana ce? To kaji inda ya kamata masu karantarwa su je mai da hankali, kaji inda ya kamata masu wa'azi su koma da mutane. Jama'a, mu gyara kawunanmu, mu shagaltu da kawunanmu. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da zuciya ƙwarai da gaske, har addu'a yake yi: ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Nana Musalama ta ce, ya Rasulullah, innahu laysa adamiyyun, ya Rasulullah, innaka tukthiru min du'a ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Manzo Allah, na ji kana yawan addu'a Allah ya tabbatar da zuciyarka. Shi ne ke ce mata, ya Umma Salama, innahu laysa adamiyyun illa wa qalbu bayna usbu'ain min asabi'ir Rahman, min asabi Allah, faman sha'a aqama wa man sha'a azagha. Yace aiki Ummu Salama baki sani ba, duk zuciya ta ɗan adam tana tsakanin yatsu biyu na Ubangiji, wanda ya so ya miƙar da ita, wanda ya so ya karkatar da ita. Saboda ka zukata hannun Allah suke. Shi yasa yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Kwanan nan ba na ji daga Jalingo wani ya koma kafiri ba, iyalansa sun bi shi, sai mace guda ta ce asalinta 'yan Sokoto ce. Daga wani yana ta yawo a midiya. Ta zo Sokoto, muna jiranta, inda 'yar uwanmu ce musulma, ba mu da matsala. A nan yankunan Zaria da yankuna wasu ɓangarori na Kaduna, kullum muna samun rahotannin mutum 10 sun koma Kirista, mutum shida sun fita musulunci, mutum takwas. Mu kuma muna nan birni muna ta gardama tsakaninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Da yan uwa musulmi, mu kula da zukatanmu. Zukata kashi uku ne, kowa ya gano wacce iri a gare shi. Ni na san tau, wallahi na sani. To kowane ku ya yi ƙoƙari ya san shi wace iri gare shi. Amfanin ka san zuciyar da a gare ka, kakka mutu ba daidai ba. Inda kake da gyara, ka yi gyara. Akwai alƙalbul mu'min, alƙalbul sahih, alƙalbul salim. Min da Annabi Ibrahim yake cewa: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Zuciya lafiyayya ba ta kulla ma kowa sharri, ba ta son barna, ba ta cikin da Allah ke cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu. In an yi mugun abu, fatan suke a ɓoye, ba Allah Allah suke su ɗauka su watsa ba. Yanzu wani ya ga ana barna, nan take ya watsa ma duniya: kai jama'a, don Allah ku dibi barnar da ake yi. Akwai mabarnatin da ya kai ka, kai da aka yi ta ɓoye, kai rikodin ka bayyana ta. Mutane su kawayi gari ba abin da suke so illai a ce wane musamman mai daraja ya yi ba daidai ba, ai an kama wani ciyaman na local government a hotel da karuwa. Shi kenan, kowa ya yi kofin a shafinsa, masu like, masu sharing, masu comment, masu tweeting. Tuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Wannan ciwon zuciya ne. To wannan su ne masu zuciya ta biyu, alqalbul marid.
Allah ce amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. In zuciyarka na da ciwo, in baka ya tara ba za ka mutu kafiri. So curutocin zukata iri-iri ne. Akwai hasada, babba ce a kasuwar ciwon zukata. Akwai girman kai, akwai riya, akwai ujubi. Kusan riya daban, girman kai daban, ujubi daban. Ujubi ka riƙa ganin kafi mutane, kuma kai baka san sirrin tsakaninsu da Allah ba. To ta aka yi kasan kafi su? To ciwon zuciya iri biyu ne: akwai ciwo na shahawat, akwai ciwo na shubuhat. Na shahawat an fi shi ya fi amfani da su ga jahilai da ba su san Allah ba, ya ƙawata musu sabo iri-iri. Na shubuhat shi ya fi amfani da shi ga wanda sun san Allah, amma sai ta rikirkita su. Saboda haka shaiɗan ya turu rundunoni masu yawa sun shigo a cikin malamai, sun sa rigar malanta, sun yi barna mai yawa a cikin ilimi. Yanzu kwanan da ba ku ji ana ta tattaunawa game da mutawatiri da ahad ba? Ka kamin sahabi guda da ta maganar mutawatiri, ka kamin aya guda da ta taɓa sa wani sharaɗi na tawaturi ga ilimi. Bid'a ce ta falasifa, bid'a ce ta mutakallima, ta masu faɗa da sunna, masu faɗa da malaman sunna a wancan lokaci. Da me za su toshe sunna tun da ba su ta? Sai suka ƙaguna su ƙa'idodi na hankali, suka ce ai shi labari baya tabbata sai ya zan mutawatiri. Menene mutawatiri? Sai ya zan adadi mai yawan gaske zo da shi. A'a, Jibrilu shi da wa suka kawo manzo Allah Qur'ani? Manzo Allah shi da wa suka isan mana da saƙo? Manzon Allah mutum nawa ya aika su isar da saƙo su ɗaiɗaikunsu? Bai tura Mus'ab ibn Umair shi kaɗai zuwa Madina ba, bai tura Mu'az ibn Jabal shi kaɗai zuwa Yaman ba, bai tura Ali ibn Abi Talib shi kaɗai zuwa Bahrain ba. Wa ya gaya maka ahad ba a yarda da su? Samun natsuwa ga labari ya zama gaskiya ba lalle ne ya zama alaƙa da adadi da yawan mutane. Yaƙini na iya zuwa ga labarin mutum guda ya zarce mutum 5, 7, 10, 20, 30. Yanzu idan Farfesa Sani Rijiyar Lemo ya bada wani labari, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bada wani labari, Sheikh Karibullah ya bada wani labari, kowanensu akwai wanda don gawa ne ya fito saboda girmansa da yarda da shi zai gaskata labarin. Haka dai ko ba haka ba? Kowanensu akwai wanda don ya zo da gare shi ma zai karyata shi. To kaga shi abin ba daga adadi ba ne, daga natsuwa ne. So raba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutawatiri da ahad wani gwami ne na wargaza sunna, saboda sunnar da an mutawatira kalilan ce. Sunnonin annabi galibin su ahad ne, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce mutane sai mutum kaza sun zo da labari ku yadda da shi. Mutanen da suna sallah gaba ɗaya suna fuskantar arewa, Baitul Maqdis, mutum guda ya zo ya ce musu wallahi na yi sallah da manzo Allah ya fuskanci Ka'aba, suka yi round, suka juya 180 degrees, suka fuskanci kudu, suka kalli Makka. Wa'annan mutanen su ba san da mutawatiri ba, suka yi aiki da khabarul ahad. Su da kuma a cikin sallah suka canza sallar su, suka canza alƙiblar su. So maganar mutawatiri da ahad magana ce da mutakallima suka shigo da ita ilimin tauhidi, suka kutsa ta ilimin usulul fiqh, suka jawo ta cikin mustalahul hadith, amma ba magana ce ta salaf. Qur'anin kansa da suka makala mutawatiri saboda ba su da yadda za su yi. In ka bi shi mun yadda Qur'ani mutawatiri ne, faɗa min qira'at da an mutawatira. Warshu mutum nawa suka ruwaito ta? Shi warshin malamansa nawa ne? Hafsu malamansa nawa ne? Duk ahad ne.
Kuma babu wanda taɓa cewa labarin ahad ba gaskiya ba ne. Ana ƙaryata labari ne idan maƙaryata suka kawo shi. Amma mai gaskiya mutum ɗaya labarin su karɓaɓɓe ne, mutum biyu labarin su karɓaɓɓe ne, mutum uku labarin su karɓaɓɓe ne. Suka ce ai hankali na nuna cewa in dai mutum ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, ta yi su yi kuskure, ta yi su yi mantuwa, ta yi a gidanku take. Mu Allah ya tsare mana addinin mu. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da ambato, mu za mu tsare shi. Kuma ambaton nan Qur'ani da hadisi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yadhkuruna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Don haka da ayatullahi da alhikma sunna kenan tare suke tafiya, tsararru ne. Wannan ilimin da malamai suka shata, in hadisi ya zama sahihi ya inganta, mun yadda da shi, mun natsu daga manzo Allah yake. In ka ce a'a wallahi ko hadisi ya inganta ba lalle ne ya zo daga manzo Allah ba, kana so ka girgiza mutane ne daga imanin su da manzo Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ga ya muna salatin da kake yi, mutum da suka ruwaito maka shi daga Muhammadu Bakari. Bakari wanda shekara 1000 bayan manzo Allah ba haife shi ba, yace a mafarki ya same shi. Ina tawaturi anan? Ina tawaturi? Ita jauhara mutum nawa da ya ruwaito ta? Jawahirul ma'ani mutum nawa ya ruwaito shi? So mai da mu kamar mahaukata cewa ba mu yadda da komai sai mu tawatur, wallahi haukati. Wai da sunan za a yi amfani da hankali. To zuciya marar lafiya ita ce wadda take bin shubuhat, irin waɗanda da shaiɗan yake jefa ma ansaful ulama, rabe-rabin malamai, waɗanda sun yi karatu amma karatun baya da turki akan sunna, ba irin karatu salaf ba ne. Sun zo da shubuhoyi sun ruɗa mutane. To ciwon zuciya ne ka riƙa bin wa'innan shubuhat, kamar yadda ciwon zuciya ne ka riƙa bin wannan shahawat. Wanda yake sha'awar zina, wanda yake ɗan taɓe-taɓe yana ɗaukar kuɗin mutane, wanda yake ɗan taɓa yin ƙarya, wanda yake haɗa faɗa tsakanin masoya da sauransu da sauransu, wanda yake tada fitina cikin al'umma, duk waɗannan shahawat ne na shaiɗan, kuma ciwon zuciya ne. To zuciya ta uku wadda ita ce mafi hatsari shine alqalbul mayyit, matattar zuciya. Ita wannan ita ce zuciyar da ko dai sha'awa ko shubha sun yi kanta a kanta har sun kai ma sun raba ta da imani, ta mutu murus. Haka zuciyar kafiri ita ce alƙalbul mayyit. Idan zuciyarka na da lafiya, akwai sifofin da ake gane ta. Akwai alƙalbul mutma'in, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Akwai qalbul munib, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Akwai alqalbul wajil, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Qalbus salim, illa man ata Allah bi qalbin salim. Akwai alqalbul layyin, Allah nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. أكوي القلب الرحيم الرؤوف، وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة. أكوي القلب الخاشع، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. أكوي القلب الساكن، هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. أكوي القلب القوي، وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض. أكوي القلب المخبت، وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. So lafiyayyen zuciya tana da sifofi iri-iri. Don haka Allah ta'ala ce at-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal-hafizuna li hududillah.
Wa bashshiris sabirin. Idan zuciya ta mutu, ita ma mutuwa iri-iri ce. Allah ce wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Wannan alqulub almatbu'u alaiha kenan. Akwai alqalbul qasi, fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Akwai alqalbul muqfal, Allah ta ce am ala qulubin aqfaluha. Akwai alqalbul maknun, inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Akwai alqalbul ladhi alaihi ran المغطى بالذنوب، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. أكوي القلب المختوم، ختم الله على قلوبهم. أكوي القلب المغلف، وقالوا قلوبنا غلف. أكوي القلب المرعوب، سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب. أكوي القلب الذي لا يفقه، لهم قلوب لا يفقهون بها. أكوي القلب المنكر، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. أكوي القلب المغمور، جاهلي كنا زوجة جاهلي سلتي بل قلوبهم في غمرة من هذا عرف كان النو. أكوي القلب المريض، في قلوبهم مرض. أكوي القلب اللاهي، لاهية قلوبهم. أكوي القلب الزائغ، أكوي القلب الآثم، أكوي القلب الأعمى، أكوي الغليظ، أكوي المحرق مفرق، أكوي المحصور عليه، أكوي القلب المرتاب، أكوي القلب المنافق. Ga sunan iri-iri. Amma abin da ake so ka samu alƙalbu salim. Wanda Annabi Ibrahim ya ce wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Karatu bai kare ba, ku yi haƙuri, insha Allah gobe za mu ci gaba. Muradin mu da karatu shine mu amfana, mu yi aiki. Saboda haka in kun ga mun yi tahiya hawainiya, kada ku damu. Allah ka tsarkake zukatanmu, Allah ka cika su da imani, Allah ka cika su da haske, Allah ka cika su da son Allah da son manzon Allah. Allah ka babu ikon biyayya ga Allah da manzon Allah. Allah duk ka toshe mana hanyoyin shaidan, kar ka ba mu ikon biyarsa. Wannan azumi namu Allah ka karɓa mana shi, Allah ka rufe asirin mu, ka yalwata arzikin mu, ka yi mana makharaji na alkhairi, ka samu gama da duniya lafiya, mu cika da kalmar shahada. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.